Dokar gwamnatin jihar Zamfara mai lamba ta 2 da ta kafa kwamitin yaƙi da bangar siyasa na jiha ta baiwa jami'an kwamitin damar gudanar da sintiri, musamman a wuraren taruka da gangamin jam'iyyun siyasa, don tabbatar da ganin an bi dokokin da suka hana riƙa makamai ga fararen hula yadda ya kamata. Dakarun kwamitin dai sun kai jiki a gangamin tarban ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, da aka gudanar ranar Litinin ɗin ta gabata, inda suka damƙo kimanin mutane 50 da ake tuhuma da karya wannan doka. Shugaban kwamitin, Bello Soja Bakyasuwa, wanda ya baje kolin mutanen a helikwatar kwamitin da ke nan Gusau, ya ce kimanin 30 daga cikinsu ne aka tabbatar da tuhume-tuhumen da ake masu.
Wasu daga Bakura da mota, wasu kuma sun zo ansa, sun zo wani ofisoshinmu cikin coordinatocin da aka yi, kuma duk mun kama su. Wasu sun zo fasa billboard da sauransu, kuma mun kama su gaban gidan gwamna. Wasu ma da AK-47 sun zo, mun gane su su uku, kowanne da ɗauke AK-47. Muka bi su, suka yadda baburansu suka gudu.
Daga cikin waɗanda aka baje kolin dai har da wani matashi da ake tuhuma da ƙona wata mota ƙirar Hilux mai ɗauke da alamar jam'iyyar APC a nan Gusau.
Kuma alhamdulillah yaranmu sun samu sun kamo shi.
Dai tsohuwar tasha. Ina zuwa nan ne na isko wata mota na aje ta tayaron fak nan naya Honda APC. Ni kuma ni sa mata wuta. Wanga raunin su suka yi min shiya, don ko da ina wurin sai sun ka zagaye ni. Wanga sa icce ya buge ni ban haɗe, wanga saro adda. Nissa hannu na kara ya ebe min nan naya.
To amma kahin haka nan ba ka ce ka rufe hanya ba, ba wani shege?
Gaskiya na rufe hanya don ba mai gittawa ko.
Wasu daga cikin matasan dai sun amsa tuhumar da ake masu tare da yin nadamar abin da suka yi, yayin da shugaban kwamitin yaƙi da bangar siyasa na jihar Zamfara ya ce za a hannunta su ga hukumomin da lamarin ya shafa domin ɗaukar mataki na gaba. Jamilu Ibrahim Gusau.